Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya ta ce ta yi maraba da hukuncin Kotun Ƙolin ƙasar wanda ta umarci gwamnoni da su daina riƙe wa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu da ake ware musu daga asusun gwamnatin tarayya. Shugaban ƙungiyar, wanda kuma shi ne gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazaq, ya ce ƙungiyar tasu za ta yi biyayya ga hukuncin na Kotun Ƙoli. Yana mai cewa a yanzu lauyoyinsu sun buƙaci kwafin hukuncin kotun wanda zai yi nazari a kai. Ya ƙara da cewa gwamnonin na maraba da karkasa iko dangane da 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomin. Hakan zai rage wa gwamnoni nauyi, mutane ba su san yadda jihohi ke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ɗaukar ɗawainiyar ƙananan hukumomi ba, inji shugaban ƙungiyar gwamnonin ƙasar. Da dama dai na ganin wannan hukunci zai shafi jihohin ƙasar, musamman yadda suka saba riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da kuma ayyukan da suke yi. Sai dai gwamnan na Kwara ya kare matakin da cewa hakan ba zai shafi jihohin ba, musamman jiharsa ta Kwara da ya ce dama ƙananan hukumomi na da 'yanci, saboda dama a cewarsa ba ɓarnatar da kuɗin ƙananan hukumomin gwamnonin ke yi ba. Don haka yanzu sai ƙananan hukumomi su ci gaba da riƙe kansu, musamman a wannan lokaci da ake dab da tabbatar da mafi ƙarancin albashi, su tabbatar sun biya albashin ma'aikata, sannan sarakunan gargajiya su samu kashi 5 cikin 100 na kuɗin da ake bai wa ƙaramar hukumar. Waɗannan su ne manyan batutuwan. Wani ɓangare na hukuncin shi ne haramtawa jihohi rusa zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. Kan wannan batu, shugaban ƙungiyar gwamnonin ya ce wannan zai shafi wasu gwamnonin, musamman waɗanda ba su da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi a yanzu. A ranar Alhamis ne dai Kotun Ƙolin ƙasar ta yanke hukunci bayan da gwamnatin tarayya ta shigar da gwamnonin ƙara da su bai wa ƙananan hukumomi 'yancinsu bayan da ake zargin gwamnonin da riƙe kuɗaɗensu.